Ko ka je kai ka san gurin?
Ba san wurin ba.
Ai ka je.
Malam, bismillah, malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yardarsa da ƙaddarawarsa ya sake hukunta haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Masjidu Mus'ab bin Umair radiyallahu an, da ke wannan unguwa mai tarin albarka, unguwar Rimi Naita Layout, da muka saba haɗuwa don gabatar da darasi a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Suwar min Hayatis Sahaba, mujalladi na 2. Yau muna ƙarshen yinin Asabar, farkon daren Lahadi, wacce ta yi daidai da 30 ga watan Jimadal Akhira, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama min al-Makkatil Mukarrama ila al-Madinatil Munawwara tana da shekara 1000. Yau za mu tashi ƙarshen yinin Lahadi, daren Litinin. Allah ya mana taufiki. Za mu tashi shafi 51, farkon tarihin Maisaratu bin Masruq al-Absi, awwalu qa'idi muslimin yaqudu jayshan min 6000 muqatilin wa yadkhulu bihim ardar Rum. Ha nahnu ula'i fi Makka ala ra'si thalath sanawatin, ala ra'si 3 سنوات من بعثة النبي عليه الصلاة والسلام. وها هو ذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يتنزل عليه جبريل بقول الله جل وعز: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فيعلم النبي صلى الله عليه وسلم أن مرحلة جديدة من مراحل الدعوة قد بدأت، وأن عليه أن ينتقل من طور الإسرار إلى طور الإعلان. فبادر الرسول صلى الله عليه وسلم لإنفاذ ما أمر به، وطفق يدعو الناس إلى الله جهرا، بعد أن قضى 3 سنوات وهو يدعوهم سرا. فلم يترك مجتمعا من مجتمعات العرب إلا قصده، ولا قبيلة من قبائلهم إلا عرض نفسه عليها وسألها أن تؤويه وتحميه حتى يبلغ رسالات ربه. وكانت قبائل العرب تجتمع كل عام نحوا من شهرين في أسواق عكاظ ومجنة وذي المجاز، فيبيعون ويشترون ويتناشدون الأشعار في المحافل ويتفاخرون بالمآثر على المنابر، وتعزف لهم القيان بالمعازف، ويشهدون الرقص ويشربون الخمور، حتى إذا ما انتهوا من موسمهم هذا مضوا إلى الأماكن المقدسة لأداء مناسك حجهم. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتنم فرصة ذلك الموسم الكبير الذي Yajma'u shamla al-arbi kull al-arab, fayas'alu anil qaba'ili qabilatan qabilatan, wa yatatabba'u manazilahum manzilan famanzila, wa ya'ridu alaihim da'awatahu, wa yadhkuru lahum khizlana qaumihi lah, wa yas'aluhum an yu'wuhu wa yansuruhu hatta yuballigha risalata rabbih, wa ya'iduhum ala dhalika aljanna. Fakana ba'duhum yu'dhihi bilisanihi fayaskharu minhu wa yastahzi'u bih, wa ba'duhum yu'dhihi biyadihi fayarmihi bilhijara aw yankhasu naqatahu bi'udin aw nahwi fatajfalu wa ta'thuru, wa ba'duhum yarudduhu raddan fihi shay'un min ar-rifq, wa hum qalil. Wa 'ala ar-ragmi min dhalika as-sadd alladhi yalqahu kana la yamallu wa la yakallu wa la yaftur. Jamil. Sahabinmu na yau da za mu tashi akan tarihinsa shine Maisaratu ibn Masruq al-Absi, Allah ya ƙara masa yadda. Awwalu qa'idi muslimin, awwalu qa'idin muslimin, shine farkon kwamanda, shugaba musulmi, ya ƙudu jaishan, da ya jagoranci wata runduna min 6000 muqatil, daga mayaƙa 6,000, wa yadkhulu bihim ardar Rum, kuma ya shiga da su ƙasar Rum. Shine shugaba na farko musulmi da ya jagoranci runduna ta mutum 6,000 mayaƙa saɓa da makamai, kuma ya shiga da su ƙasar Rum domin gabatar da jihadin musulunci. Wannan sahabi Maisaratu bin Masruq al-Absi, Allah ya ƙara masa yadda. Ha nahnu ula'i fi Makkata. Malam ya ce, ya ku jama'a, yanzu mu ɗin nan ga mu nan cikin garin Makka, mahaifar Annabi Muhammadu, ɗaya daga cikin masaukan wahayi. Dama mun san wahayi ya sauka ne tsakanin Makka da Madina, kuma garin Makka Allah ya ajiye shi a tsakiyar duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, Makka tana tsakiyar duniya. Kuma wannan gari na Makka gari ne mai dogon tarihi, gari ne mai ɗimbin albarka. Nan aka haifi Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah ya ce, la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillum bi hadhal balad. Ba sai na rantse da wannan gari na Makka ba, alhali kai kana mai sauka a wannan gari na Makka. Kaga wannan ya isa ya nuna maka matsayin wannan gari da darajar wannan gari. Allah ka datar da mu. Sannan har yanzu a wannan gari ne na Makka ɗakin Allah mai alfarma yake, Alka'abatul Musharrafa, wanda duk aikin haji da kaga ana zuwa ko umara saboda akwai wannan ɗakin. Inda ba ɗakin, ba inda zaka je kai aikin haji, me zaka ziyara? A nan ake yin umara. Duk rukunne da ka sani na aikin haji da umra, ɗaya ne rukunin aikin haji, za a tafi Arfa. In ka zo ka ɗaura harama, to abin da kake hari ka zo wannan ɗakin. Duk daga miƙati in ka ga alhaji ya kwanci kayansa, ya ɗaura kwarjalle, ya yafa mayafi, ya ɗau niyya daga miƙati yana talbiya, burinsa da ya iso in ya gaji ya huta ko yunwa ya ci abinci ya shiga ɗakin Ka'aba. Zai je ya ɗawafi, kaga rukuni ne. At-tawaf rukuni ne na aikin haji ko aikin umra. Dama can yayo harama, kaga rukuni ne. Ɗawafi rukuni ne. Sai ya tafi sa'ayi baina Safa wal Marwa, kaga rukunai uku kenan ai. Dama wannan su ne rukunan umra. To sai rukuni na huɗu shine tsayuwar Arfa idan aikin haji ne. Ina fata an gane. To Allah ya samu dace. To garin Makka yanzu ga mu ya ku al'ummar musulmi a cikin garin Makka. Wannan harafi na ha harfu tanbihin yusta'malu li jazbil intibah. Idan ka ji an ce kamar yekuwa da mai san kira yake yi ko ya ku jama'a sanarwa, haɗin nan harafi ne na faɗakarwa wanda akan yi amfani da shi domin a fusgo, a jawo faɗakarwa ga mutane. Shi yasa malam ya ce ha nahanu al'ana fi Makkata, kamar an jawo hankali, an yi kuwa kowa hankalin shi ya kawo. Sai malam ya ce mu ɗinnan wa'annan ga mu a cikin garin Makka, mu ɗinnan yanzu ga mu cikin garin Makka. Ala ra'asi thalathi sanawatin min bi'satin nabiyyi alaihi salatu wassalam, A bisa ga wucewar shekaru guda 3, a bisa ga wucewa da cikar shekaru 3 bayan aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Idan aka ce ala ra'asi salasi sanawatin min bi'satin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake nufi ai ba'da mururi wa tamami thalathi sanawatin min al-bi'sa, ai fi bidayati sanatin rabi'a. Ina fata an gane. Ma'ana in aka ce kan abu an kai to the peak kenan, shekarun nan guda 3 duka an cinye su, an kai ƙarshen su, sun wuce. Ina fata an gane. Farkon shekara ta huɗu yanzu Annabin rahama ga mu a garin Makka, shekaru 3 kaf sun wuce cikakku bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan in ba kamar yadda muka sani, ana shekara ta uku bayan hijira, an shiga shekara ta uku bayan annabta kenan, an shiga shekara ta huɗu bayan annabta. Domin duk shekarun Maka da aka irga na da'awar tauhidi, idan ba mu manta ba, to za mu ga shekarun nan na Makka gaba ɗaya ana irgawa bayan annabta: shekara ta ɗaya bayan annabta, shekara ta biyu bayan annabta, shekara ta uku bayan annabta, har zuwa shekara ta 13 bayan annabta. Ina fata mun gane. Annabi da ya zo Madina, sai aka fara irga shekara ta ɗaya bayan hijira, shekara ta biyu bayan hijira, shekara ta uku bayan hijira, har lokacin da Annabi ya wafati shekara ta 11 bayan hijira. Ina fata mun gane. To yanzu kenan ana shekara ta uku bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi, bayan annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan aiko shi. Wa ha huwa za Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, ya ku jama'a, kuma wannan manzon Allah ne, tsira da aminci sun tabbata a gare shi. Ai wa hadha Rasulullahi, kuma wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Yatanazzalu alaihi Jibril, mala'ika Jibrilu alaihi salam yana mai sauka gare shi, bi qaulillahi jalla wa az, da faɗin Allah Maɗaukaki da buwaya: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafainakal mustahzi'in. Ma'ana bayan shekaru na uku daga annabta sun shuɗe, farkon shekara ta huɗu, muna cikin garin Maka bayan aiko Annabi Muhammad. Kuma wannan yanzu manzon Allah ne, mala'ika Jibrilu alaihi salam yake sakkowa gare shi. Ina fata an gane. Da faɗin Allah azza wa jalla: fasda bima tu'mar. Allah ya ce sai ka tsage gaskiya game da abin da aka umarce ka. Shine fasda bima tu'mar, sai ka tsage gaskiya game da abin da aka umarce ka. Wa a'rid anil mushrikin, kuma ka kauda kai daga mushrikai, domin Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, lalle mu mun isar maka masu izgili. Duk wani mai izgili a garin Maka, Allah ya ce mun isar maka daga gare shi. Don haka yanzu ka bayyana da da'awar musulunci. Ina fata an gane. Ka tsage gaskiya da muka yi maka umarni ya Rasulallah. Kaga kira zuwa ga tauhidi, zuwa kaɗai ta Allah da bauta. To ka bayyana a fili, ka yi da'awar ka ƙarara a fili. Fa ya alamun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya san anna marhalatan jadidatan min marahil da'awa, lallai wani sabon mataki daga matakai na da'awa qad bada'at, haƙiƙa ya fara. Da ana cikin da'awatu sirriya. Ina fata an gane. Marhalar da ake ciki kenan, kira a ɓoye, sai dai a ɓoye cikin duwatsu, sai dai a ɓoye a gidaje. Akwai wani gidan, ma'ana Arkam ibnu Abil Arkam, da yawa zaka ji an ce wane ya musulunta tun Annabi yana gidan Arkam ibnu Abil Arkam, domin gidan shi yana lungu, nan ake mahaɗa ana da'awa, ko kuma a yi mahaɗa a shiga cikin duwatsu, domin a lokacin ana ɓoye da'awa, ba a iya bayyanar da kira, ba a iya bayyanar da da'awar, sai da aka shekara 3 cir cikakku. Ina fata an gane. To an hau shekara ta huɗu farko daga annabta, sai ga mala'ika Jibril, Allah ya aiko shi da saƙo, yanzu a sauka daga wancan mataki na kiran ɓoye, a bayyanar da da'awar musulunci. Shi yasa wannan yana sauka, Annabi ya gane, ya san lallai marhalatan jadidatan min marahilid da'awa, mataki, sabon mataki, ina fata an gane, daga matakai na da'awa kad ba da, haƙiƙa ta fara. Wa anna alaihi an yantaqila min dauril israri ila dauril i'lan, kuma lallai ne a kansa Wa anna alaihi, kuma lalle ne a kansa, an yantaqila, ya ciratu, an gani, ya juya, ya juya, ya ciratu, ya juya, min ɗauril israr, daga hali na ɓoye da'awa. Ɗaur a nan ai ma'ana min hinil israr, an gane, daga hali da lokacin ɓoye da'awa, ila ɗauril i'lan, zuwa ga hali na bayyanarwa, a fara da'awa a bayyane, a bayyana kira a fili. Fabadarar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai mai manzo tsira da aminci sun tabbata a gare shi yayi gaugawa, i sauri, li infadi ma umira bihi, domin zartar da abin da aka yi masa umarni da shi. Wa dafiqa yad'u nasa ila Allah jahara, kuma ya fara kiran mutane zuwa ga Allah a bayyane. Ba'da an qada salasa sanawati, bayan ya ƙare shekaru 3, wa huwa yad'uhum sirran, an gani, alhali yana kiransa a ɓoye. Falam yatruku mujtama'an min mujtama'atil arabi, ma'aikin Allah bai bar wata matattara ba daga wurin tattaruwa na Larabawa. Kasan suna da mujtama'i, mujtama, matattara, suna da yawan gurare, suna da andiya, club club, yadda kasan kowace kabila da wurin zamanta da shugabanninsu. To babu wata mahaɗa ko wata matattara kaf ta Larabawa bayan wannan ayar ta sauka, illa qasadahu, manzon Allah bai bar wannan matattarar ba, wallahi sai da ya nuface ta. Ina fata an gane, sai da ya isan mata da saƙon Allah. Wala qabilata min aqbailihim, kuma babu wata kabila daga kabilunsu na Larabawa, illa arada nafsahu alaiha, face sai da ya kai kanshi zuwa gare su, sai da ya bijirar da kanshi gare su, da kanshi yake zuwa ya tafi zuwa gare su ya isa musu da saƙon Allah. Wa sa'alaha an tu'wiyahu wa tahmihi, kuma ya nema daga gare ta, shine wa sa'alaha wa talaba minha, kuma ya nema daga wannan kabila ta Larabawa bayan ya mata da'awa, an tu'wiyahu, an gani, akan ta taro shi. Abin da yake nufi a nan shine ya nema daga gare ta ta ainihin ma'ana ta taimaka masa, ta taimaka mai, domin wanda ya taro ka kaga zai taimake ka ne, duk wata buƙatar ka zai toshe. Ta taimaka masa, sannan wata hamihi, ta bashi kariya, hatta yuballiga risalata rabbi, har ya samu ya isar da saƙon ubangijinsa. Shi yasa wannan aya tana sauka, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, sai ka tsage gaskiyar da aka umarce ka da ita, kuma ka kauda kai daga mushrikai. Inna kafainakal mustahzi'in, Allah ya ce lalle mu mun isar maka dukkanin masu izgidi. An ce bayan wannan ayar ta sauka, da ana kira ne a ɓoye. Sai idan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ala Safa, sai ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya hau dutsen Safa. Mun san duwatsu ne guda biyu da ake sa a yi tsakaninsu in an je aikin umra ko aikin hajji. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Duwatsu ne manya-manya, amma yanzu Mamlakatul Arabiyyati Saudiya, Kadimul Haramain Sharifain, sun kankare dutsen. Idan ka je za ka ga akwai ɗan baki-bakin shi ne da za ka hauka tsaya a kai, amma duka yanzu an kankare dutsen, an gyara wurin mai ɗawafi ta inda zai ji daɗin zuwa ya zagayo. Ka zo daga Safa ka gangara ka tafi Marwa, in ka je Marwa ka dawo Safa, har ka yi so bakwai. Ina fata an gane. To wannan dutsen mahaɗa ce, shi yasa Annabi ya hau dutsen Safa. Ayan nan na sauka, sai manzon Allah ya hau dutsen Safa. Faja'ala yunadi, Annabi ya fara yekuwa yana kira: ya bani Fihir, ya bani Adi, ya bani Zuhra, ya bani Taym, ya bani Makhzum, ya bani Jumahin, ya bani Sahamin, ya bani Asad ibn Abdul Uzza, ya bani Amir ibn Lu'ay, ya bani Hashim, ya bani Nawfal, ya bani Abdul Shams, ya bani Al-Muttalib, li butunin min Quraish. Wallahi dukkan wata kabila da ke cikin Qurayshawa sai da ya kira ta. Bani wane, bani wane, bani wane, yana yekuwa, duk suna jin shi a cikin garin. Ya dinga kiransu. Kai sai da aka kai faja'ala ar-rajulu idza lam yastati an yakhruja arsala rasulan liyanzura al-khabara. Har sai da aka kai idan mutum yana da uzuri da ba zai iya fitowa ba, to sai ya aiko wani ɗan saƙo domin ya dubo mai me yake faruwa.
Me yake faruwa? Duk wanda bai zo ba yana da ɗan saƙo a wurin. Faja'a Abu Lahab ibn Abdul Muttalib wa Quraishan. Sai Abu Lahab dan Abdul Muttalib da Qurayshawa gaba ɗaya suka zo gindin wannan dutse na Safa, duk suka taru a ƙarƙashin dutsen. Ku ji abin da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce da su: "Ara'aytum law akhbartukum anna khaylan bil wadi turidu an tughira alaikum, a kuntum musaddiqi?" Annabin rahama ya ce, shin yanzu da zan ba ku labari, kuna ganin da zan ba ku labari a ce akwai wasu mayaƙa dakaru suna nan a cikin wannan wadi ɗin, a wannan kwarin, za su kawo, suna so su kawo muku hari, za ku gazgata ni? Wallahi gaba ɗaya suka ce, "Na'am, ma jarrabna alayka kadiban, ai ma arafna alayka kadiban." Gaba ɗaya suka ce, ba mu taɓa sanin ƙarya gare ka ba. Qala fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Yace, to lalle ni mai gargaɗi ne a gare ku game da wata azaba mai tsanani. Kaga wannan kalmar da ya faɗa, ita ya fara bayyana da'awa, kuma duka sai da ya tara Qurayshawa. Wannan ita ce kalmar farko da ya fara bayyana da'awa da ita. Abu Lahab yana tsaye dama. Faqala Abu Lahab: "Tabban laka, ali hadha jama'atana?" Sai Abu Lahab ya ce, Allah ya tsine maka, ka yi asara, ka halaka. Wato mutum ya ce maka tabban laka, ana kalma ce ta tsinuwa da taɓewa da asara. Tabban laka. Ya fara zagin ma'aiki, yana gaya mai waɗannan kalmomi, don wannan ka tara mu? Yana gama zagin Annabi, fa anzalallahu: "Tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min Masad." Wannan sura za a ci gaba karanta ta har zuwa sanda Allah zai tashi duniya, har sanda za a ɗauki Alƙur'ani a ban ƙasa. Da ita da mijinta Allah ya ce ‘yan wuta ne. Kaga ba shi ba shirya, dan duk wanda Allah ya saukar da aka ce dan wuta ne, baya da rabo a da'awar Annabi Muhammadu. Kuma gashi babban Annabi, yayan mahaifin manzon Allah, ubansu ɗaya da mahaifin Annabi Muhammadu, Abdul Muttalib ya haife shi. Amma ka diba, saboda baya da rabo tun a duniya, Allah ya saukar wa Annabi cewa Abu Lahab da matarsa ‘yan wuta ne. Kuma dukiyar da ya tara da 'ya'yan da yake takama da su, wallahi ba za su amfane shi da komai ba duniya da lahira. Ya gama asara. An ce bayan ayat ta sauka, sai ita Ummu Jamil, matar Abu Lahab, ta ɗauko kan kura, irin duwatsun nan, mugun dutse wanda in aka mulmula ma shi a ka ko ya same ka to zai ma rauni. Ta ruko masu tsini. Annabi na zaune a jikin ɗakin Ka'aba, ga shiga abokinsa Sayyidi Abubakar, tana riƙe da dutsen. Ta zo bayan saukar wannan sura, tana tsayawa sai Allah ya ɗauke ganinta. Walamma waqafat akhadha Allahu basaraha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fala tara illa Aba Bakri. Wallahi tana tsayawa sai Allah ya makantar da ita daga ganin ma'aiki. Allah ya riƙe ganin ta kabba ta ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai Abubakar. Gashi Annabi kusa da Abubakar take gani. Sai ta ce, ya Abubakar, inna sahibaka qad balagani annahu yahjuni. Ta ce, Abubakar, lallai abokinka hakika labari ya zo min ya mun zambo. Wai wannan surar da aka sauko zamba ne, ya mun zambo. Ta ce, wallahi law wajadtuhu ladarabtu famahu bi hadal. Ta ce, wallahi da na same shi a nan, wallahi sai na faffashe mai baki da wannan kan kurar, wannan dutsen da na riko, da bakin shi sai yayi jini. Abubakar yana tsaye yana jinta. Tana gamawa sai ta juya tana zagin Annabi, tana: muzammaman asaina wa dinuhu abaina wa amruhu qalaina, muzammaman asaina wa amruhu abaina wa dinuhu qalaina. Tana ta mai tana waƙe da wannan, Annabi yana ji. Sai dai Abubakar bayan ta tafi ce, ya Rasulullahi, bata ganka ba? Annabi ya ce, tana tsayawa Allah ya makantar da ita daga gare ni, wallahi da ta gani sai ta fasa mun baki. Haka Annabi ya gaya wa abokin shi, ce, kaga wannan matar, da ta gani yau, shi yasa Allah ya tafi da idan tana ganin shi za ta kwankwatsa bakin Annabi da dutsen nan. To kai in banda Annabi mutum ne Allah ya aiko shi da rahama, ka tsaya wata mata ta bige ma baki da kan kura? Annabi ƙarfin da yake da shi, amma saboda ba a buƙata Annabi ya wani abu da zai zama zai taba mutuncinsa ko sai aka tafi da ganin ta kawai. Ina fata an gane, ba ta gan shi ba.
Sai ta juya tana zagin ma'aikatan, ta ce mai muzammaman. Kalma ce wanda Qurayshawa da mutanen Makka suke zagin manzon Allah da ita. Shi yasa Annabi ya ce: "Ala ta'jabuna kaifa sarafa Allahu anni adha Quraishin yasubbuna wa yahjun yaquluna muzammaman wa ana Muhammad." Annabi ya ce: yanzu ku al'ummata musulmi ba za ku yi mamaki ba yadda Allah ya karkata mun da cutarwa Qurayshawa, suna zagi na, suna yi mun zambo. Annabi baya son wannan sunan, suna ce mun muzammaman, kuma ni Muhammadu ne, suna kira na muzammaman. Muguwar kalma suke gaya wa Annabi irin wannan. Wannan mata shi ta Allah ce yar wuta ce, kuma a ranar alkiyama dogon wuyan nan nata, wallahi za a yi mata kaba, wallahi sarƙar wuta za a yi mata, da wuta za a saƙa wannan abin nan a rataya mata a wuya. Allah ka tsare. Faɗa da da'awar musulunci, wallahi ko kai baka isa ka rusa addini ba. Ka dai abin da za ka yi kafin kwanan ka ya ƙare. Kuma ko kana so ko baka so, sai musulunci ya ci nasara duk faɗanka. Wallahi waɗanda suka shi za Allah da ya sauka da Annabi wannan aya, "Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin," sai ya ce: "Inna kafainaka almustahzi'ina." In kana cikin almustahzi'ina bi da'watil islamiyya a yau, billahi allazi ba za ka kai na farko ba. Waɗanda suka yi faɗa da Annabi, Allah ya ce mun isan maka daga sharrinsu. Annabi na fara da'awa suka taso. Wallahi malamai suka ce daga cikin waɗanda suka cutar da Annabin rahama, suka fi kowa yawan cutar da manzo, har Allah ya kira su almustahzi'ina, daga cikinsu akwai Abu Jahal, Amr ibn Hisham. Kayan ko duk waye san Abu Jahal yadda ya cutar da ma'aiki, kowa ya sani iyakar cutarwa, har sai da ta kai ko ina labari ya yaɗu. 'Ya'yan Afra'u ba su suka kashe shi ba a yaƙin Badar, saboda suna yara, duk labarin yadda yake cutar da Annabi ko ina an sani. Su suka kashe shi, yara 'yan ƙanana matasa masu da ya je ɗan aljanna ne. Ya ce ina jira in ga barada dama da hagu, ya ce sai na ga 'yan yara kawai ƙanana ba su kawo kafaɗata ba, sai zuciyar shi ta kare. Ana tsaye sai ya ji ɗayan ya taɓa shi, ya ce: "Ka san Abu Jahal?" Sai ya kalli yaron yana mamaki, ya ce: "Me za ka yi mai?" Ya ce: "Yau ko ni ko shi, mahaifiyarmu tana ba da labarin cutar da manzon Allah da yake." Ya ce sai ya ji ƙarfi a kewaye shi da wasu mayaka, har da ɗan shi Ikirma lokacin bai musulunta ba. Abdurrahman ibn Auf ya taɓa yaron nan, ya taɓa yaron nan, sai ya ce: "Kun gan shi a doki, shine Abu Jahal." Wallahi ya ce kamar tsuntsaye haka yaran nan suka fita, sun samu horo. Sai da suka ya da suka taho, wayanda suka zagaye shi sai suna rena yaran, amma sai da suka fasa su, suka kai yadda kan doki, suka fara hannun. Amma wallahi bai daina jihadi ba. Da ya ga hannun zai bashi problem, yana take shi, ya tsalle kawai ya fincike shi. Kaji maza, rijalu kenan. Har yau a samu wani tsinannen mutum wai ya zo yana taɓa waɗannan bayan Allah. Me kai wa addini? Kana kwance kurin, ko ƙwarza ne bai taɓa samun ka ba, kawai ka zo kana taɓa irin waɗannan mutane. Mala yara ne fa matasa, amma su zina masu faɗa da da'awa ta musulunci a farko. To na rantse da Allah, duk abin da mutum zai ba zai kai Abu Jahal ba. Wallahi mai gidansu ne. Sai ka kiyaye faɗa da Allah, ka kiyaye faɗa da da'awar musulunci, kuma ba za ka iya ba. Idan su da suka sun ci nasara cutar da Annabi matuƙa ba irin. Akwai Al'asi ibn Wa'il as-Sahmi al-Qurashi, akwai Al-Aswad ibn Abd Yaguth az-Zuhri al-Qurashi, akwai Al-Aswad ibn Abdul Muttalib al-Asadi, sannan akwai Al-Walid ibn al-Mughira, mahaifin Wali Khalid ibn al-Walid, Al-Walid ibn al-Mughira. Kaga waɗannan malamai suka ce ba wanda ya kai su cutar da Annaba, ana kiransu al-must. Allah ya ce mun isan muka daga gare su, ba wanda bai mummunan ƙarshe ba, dukkanin su nan. Shi yasa ka kiyaye faɗa da Allah. Allah ce mun isan maka daga gare su, kai dai ka yada da'awar da Allah ya dora ka akai. Shi yasa Annabi ya ta da'awar musulunci, ya ta kira zuwa ga Allah. Yanzu an bar ɗauri na ɓoye da'awa, an dawo sabon tsawo, shine na bayyanar da da'awar musulunci. Allah ka datar da mu. Wa kana qaba'ilul arabi tajtami'u kulla amin nahawan min shahraini. Malam ya ce kuma ƙabilun Larabawa sun kasance suna taruwa a kowace shekara, an gani, nahawan min shahraini, kwatankwacin watanni 2. A yanzu kaga kamar akwai trade fair da take ci a kowace jiha, ana yin ta shekara shekara ne ko wasu 'yan kwanaki. To haka Larabawa, ƙabilun Larabawa sun kasance suna taruwa a kowace shekara na hawan min shaharai, kusan watanni 2, fi aswaqi Ukazin wa Majannata wa Dhilmajas, a cikin kasuwannin Ukaz da kasuwar Majanna da kasuwar Dhilmajas. An gani, waɗannan kasuwanni ne Shahararru a ƙasashen Larabawa. Wato waɗannan kasuwanni ana cin su tun kafin aiko Annabi Muhammadu. Ma'ana, an kafa waɗannan kasuwanni gabanin ma aiko Annabi Muhammad, tsira da aminci sun tabbata a gare shi. Ba kasuwannin Larabawa da suka kai su girma a jahiliya kafin aiko manzon Allah. Kuma an ce kafin haihuwar Annabi da daɗewa wayannan kasuwanni suna gudana. Sannan wa kanat tuqamu sanawiyyan fil ashhuril hurum. Kasuwannin ana cin su ne shekara-shekara, kuma a watanni masu alfarma da Larabawa ba sa yaƙi. Amma ku lura, da Musulunci ya zo da kyawawan ɗabi'unsa da kasuwanci irin na addini, kasuwannin nan gaba ɗaya sai suka gushe. Sai kasuwannin musulmi kuma, inda musulmi ke kasuwanci, wayancan suka mutu, sai kasuwannin da aka kafa suka ƙwace. Annabi da ya zo Madina ya samu kasuwar Yahudawa, bai yi faɗa da su ba, bai sa musu wasu dokoki ba, an ce a zauna a yi mu'amala. Amma kasuwar da Annabi ya buɗe sai da ta kashe tasu, saboda in kana son gaskiya, kana son amana, kana son ka ga kaya cikakke ba ha'inci, to ka je kasuwar musulmi. Sai aka wayi gari wannan kasuwa ta kashe kowace kasuwa. Musulunci ya shigo Afirka ta Yamma ne ta hanyar 'yan kasuwa musulmi masu amana da adalci. In suka zo suna kasuwanci kuma suna da'awa, gaskiyarsu ma kawai za ta sa su jawo ka zuwa ga addini. Shi yasa wani lokaci, 'yan uwa, mu lura, harkar kasuwanci abu ne wanda yake da daɗe, mai dogon tarihi a tafiyar Larabawa. Mutane ne waɗanda suka saba da harka ta kasuwanci da fatauci, siye da siyarwa. Ina fata an gane. Shi yasa waɗannan kasuwanni guda uku manya-manyan kasuwanni ne na Larabawa. Farko-farkon Musulunci sun yi tasiri, amma bayan Musulunci ya tafi sai suka goge. Tun kafin haihuwar Annabi, tun a jahiliya da daɗewa ana cin waɗannan kasuwanni. Haka kuma sun ci gaba har farko-farkon Musulunci kenan, qablal bi'sa wa ba'dal bi'sa. Amma sai dai bayan aiko Annabin rahama, indatharat, duka kasuwannin nan sun gushe, Allah ya tafi da su. Kasuwar Ukaz, ita wannan kasuwa ta Ukaz tana tsakanin Makka da Ta'if. Kuma duk a kasuwannin nan ba wanda ya kai ta shahara. Duk kasuwannin Laraba ba wanda ya kai suƙu Ukaz shahara, kuma ba wanda ya kai ta daɗewa. Kuma an santa tun kafin Musulunci, ƙarni 1 ko ƙarni 2, in ji malaman tarihi. Kafin zuwan Musulunci da shekara 200, da shekara 100 an santa kafin ma zuwan Musulunci. Kaga ma ba a haifi Annabi Muhammadu ba. Daɗaɗɗiyar kasuwa ce a Larab abin nan ake cinta. Allahu akbar. Kuma ƴan uwa, Annabin rahama ba haja yake kaiwa wannan kasuwa ba, ba wani abu yake ba. Shi in ya je, da'awar Musulunci take kai shi kawai. Kayan shi da yake kaiwa shine Musulunci. Yana cin waɗannan kasuwanni don ƙoƙarin ya yaɗa addinin Allah. Bayan saukar wannan aya, to ya bi waɗannan kasuwanni domin ya tallata addinin Allah. Kuma wannan kasuwar ana cinta ne a farko-farkon watan Zulƙa'ada. Ina fata an gane. Kwana 17 na farko suke cin wannan kasuwa. Wasu malamai sun ce rabin watan. Sannan Annabi ya ci wannan kasuwar kafin a aiko shi, kafin ya zan annabin Allah, kuma ya ci kasuwar Ukaz bayan aiko shi yana annabin Allah, ta fuskar kai addinin Allah da da'awa. Ita kuma kasuwar Majanna tana kusa da Makka. Akwai wani wuri ake kiran shi Marru Zaharan, kusa da garin Makka. To wannan kasuwar a nan take, ita ma'ana suƙu Majanna. Sannan ba ta kai kasuwar Ukaz ba, ina fata an gane. Idan Ukaz, suƙu Ukaz ta ci a farkon watan Zulƙada, kwana 17 ko 15, to ita kuma Majanna sai ta ci kwanakin da suka rage na watan Zulƙada. Shi yasa ba ta wuce wata 2, duka kasuwannin ba sa wuce wata 2. Gaba ɗaya Larabawa suke haɗuwa su ci su, kamar yadda malam ya gaya mana a cikin tarihi. Sannan sai kasuwa ta uku, ita ce Zilmajaz, ita kuma tana kusa da Arafa. Sannan wannan kasuwar suna cinta ne a farkon watan Zulhijja. Idan Ukaz ta kama a Zulƙa'ada, an raba ta gama, sai kuma su tafi suƙu Majanna. In Zulƙa'ada ta mutu, farkon farkon watan Zulhijja, sai kuma su ci kasuwar Zulmajaz. Ina fata an gane, Zulmajaz, sai ita kuma ta kama. To daga nan suna nan, ita ma in ta matsa kusan ƙarshen wata haka, aikin haji an riga an shigo kenan, shi yasa suke kusa da Arfa, an shigo aikin haji. To sai gaba ɗaya kuma su ajiye don ci gaba da kasuwancinsu. An ce Annabi yakan halarci ƙabilu-ƙabilu da suka zo aikin haji a wannan kasuwa ta ma'ana Zulmajaz da take ci a watan Zulhijja, domin ya tallata musu addinin Allah, domin ya kai Musulunci zuwa gare su. Allah ka datar da mu. Shi yasa ƴan uwa, Duk annabin rahama, in aka yi magana da'awa zuwa ga Allah, ba inda bai yada da'awa ba. Duk kasuwannin da ka sani, annabi yana bin kabila kabila, masauki masauki, ya nemi su da'awar musulunci, har Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka wanda zai haskaka daga cikinsu. Allah ka shiryar da mu. Ga abin da suke a waɗannan kasuwanni guda uku: fa yabi'una wa yashtarun, sai su riƙa siye kuma su riƙa siye suna siyarwa. Ina fata an gane, shine su siya kuma su siyar, suna siyarwa suna siye, suna siyarwa. Za su kawo wani kayan Makka, yayin da suka kai wani kuma za su siyar. Ina fata an gane. In suka sai da nasu kuma sai su siyo kayan da ake buƙata a garin Makka. Wa yatanashaduna al-ash'ara fil mahafil, kuma suna gasar rera waƙoƙi a tarurrukan da suke yi. Ina fata an gane. Suna wannan gasar, za a zo a yi gasa ta harshe, ta waƙoƙi. Ina fa fil mahafil ay fil majalis, a tarurrukan da suke yi wurare daban-daban, za a ga ana gasa ta rera waƙoƙi. Wa yatafakharuna bil ma'athiri alal manabir, kuma suna gasa ta nuna alfahari, suna gasar nuna alfahari. Bil ma'athir shine bil a'malil azimati aw al fada'il, gasa ta nuna alfahari da manya-manyan ayyuka da iyayensu da kakanninsu suka yi. Ina fata an gane, ko wasu ayyuka na falala, su ne ma'athir. To sukan yi wa juna alfahari da wannan, su yi gasa a kai, a ga waye zai bige wani. Alal manabir, akan me? Mimbarori kenan. Suna kafa mimbarori a kasuwannin don yi wa juna alfahari da ayyukan iyaye da kakanni manya-manya da suka yi a baya. Sannan wa ta'azifu lahumul qiyanu bil ma'azif, wa ta'azifu lahumul qiyanu bil ma'azif. Zabiyoyi su ne alqiyan, mawaƙa mata masu murya, waɗanda suna waƙa ana rawa ana kiɗa da kayayyakin kiɗa, shine wa ta'azifu lahumul qiyan. Alqiyanu zabiyoyi, wa ta'azifu lahum, suna yi musu kiɗe-kiɗe da waƙoƙi, bil ma'azif, da kayayyakin kiɗe-kiɗe. Ina fata an gane, da kayayyakin kiɗe-kiɗe suna yi musu wannan abin, ana abin nan. Sannan wa yashhaduna raqs, su kuma suna halartar wuraren rawa, shine ma'ana wa yahdurana raqs kenan. Su waɗanda suka zo cin kasuwar, in 'yan matan nan zabiyoyi suna kiɗa suna waƙa ana rawa, to su manyan da suka zo cin kasuwar suna halartar gurin rawa. Kaga fitsara ta kai fitsara, tun jikokinsu da 'ya'yansu, jahiliyar kenan ai. Bayan sun halarci gurin waƙa da su za a yara na rawa suna kallo, sun halarci guraren. Sannan wa yashrabuna al-khumur, kuma suna shan giya. Ina fata an gane, duk nau'in giyar da ka sani ana da fata a waɗannan kasuwannin. Zabiyoyi su yi kiɗa, a yi rawa, a yi waƙa, a sha giya. Haka suke yin irin waɗannan abubuwa na rashin mutunci da rashin dacewa. Kuma mu sani, annabi ya gaya mana alkiyama ba za ta tashi ba sai mutane sun koma jahiliya irin ta farko. Ina rantse muku da Allah, yawan zabiyoyi a yanzu masu waƙoƙi na batsala da kashe tarbiyya da rashin mutunci, da irin waɗannan kulab-kulab da za a ga 'ya'yan musulmi suna kafawa, ana kiɗe-kiɗe ana raye-raye na lalata tarbiyya, waɗannan abubuwan ku sani cewa wallahi alamu ne wanda ke nuna cewa duniya ta zo ƙarshe. Ma duk al'ummar da ta riƙi wannan kiɗe-kiɗe, suka riƙi zabiyoyi irin waɗannan, aka mai da harkar kiɗe-kiɗe, to alama ce ta saukar azabar Allah akan wannan al'umma, alama ce. In ka diba jami'a da Imamu Tirmidhi, an samu hadisi daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: idza tuqidha al-fai'u duwalan wal amanatu magnaman waz zakatu magraman wa tu'allima li ghairi din wa ata'a ar-rajulu mar'atahu wa aqa ummuhu wa adna sadiqahu wa aqsa abahu wa zaharat al-aswatu fil masajidi wa sada al-qabilata fasiquhum wa kana za'imul qaumi arzalahum wa ukrima ar-rajulu makhafata sharrihi wa shuribat al-khumur wa lubisa al-harir wa ittukhidhat al-qainatu wal ma'azif, wa ittukhidhat al-qainatu wal ma'azif. Kaga an riki zabiyoyi da kayan kiɗe-kiɗe iri-iri, ana cika ana taruwa. To wala ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha, kaga yara ƙanana sun zo suna zagin magabata da suka wuce. Yaro malam bai je ko'ina a karatu ba, bai san komai ba, amma ga yana zagin malamansa. Yana zagi mutum zai zo ƙarshe fa kaga yana zagin magabatan da suka yi addini aiki.
Aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, ina rantse muku da Allah, mu ba wani wanda yake masumi a wajen mu sai Annabi Muhammadu. Amma kullum akan auna mutum alkhairansa da kasawarsa. Kuma irin rudud da zaka ga waɗansu yara suna yi yanzu, rudud ne na rashin kunya, ba raddi ne na ilimi ba. Dan in ka ji wasu kalmomi sai gaban ka ya buga, zaka tabbatar ba tarbiyya, ba ladabi na girmamawa ga irin waɗannan bayin Allah da suka gabace ku ga wannan alheri. Kuma kamar yadda kai ma kana cike da kurakuran, ai ba wanda baya, ai duk ɗan adam in ba annabi ba mai kuskure. Wata ran kai marubuci ne, alƙalamin ka zai zame. Wata ran in kai mai karantarwa ne, mai wa'azi ne, mai kira ne zuwa ga Allah, wata ran harshen ka zai zame. Na rantse da Allah, dole ne wannan a rayuwa sai an same ka da kuskure. In ko ka ce kai ba ka yi a rubutu ko a to wannan ka kai matsayin ka matsayin annabawa. Ina fata an gane, su ne kawai suke da isma, amma in ba su ba, ba wani malami a duniya duk yadda ya kai da rusa wasu da shi yake zama cikakki. In an bi shi sai an sami da za a rusa shi. Wallahi tallahi, shi yasa mu kiyaye wannan. Duk abin da za mu yi don Allah. Alama ce ta saukar azaba, yan ƙarshe, yan awwalul umma su zo suna zagin yan ƙarshe. Wala ana akhiru hadhihi al ummati awwalaha, ba yan ƙarshe ba kenan, suna zagin na farko da suka wuce. To manzon Allah ya ce wallahi in ka samu wannan, falayar taqibu inda zalika rihan hamra, su jira zuwa iskar wuta jazir, inji Allah, rihan hamra, iska ta wuta jazir, wa zalzalatan, da girgizar ƙasa, wa khasfan wa maskan wa qadfan wa ayatin tatabau. Allah ya ce da waɗansu ayoyi na bala'i da za su riƙa bin juna, ka nizami balin kuɗi a silkuhu, kamar shirin carbi ko tsakiya. Ba a lilo ake silkuhu ba, shine lilo ba, zaren da aka shirya wannan ƙwayan carbin. Kuɗi a silkuhu, sai ka yanke lilan, me za su yi? Zar za su bi juna, wannan a guje za su zube, sai ka tattara su ka wani ya tsalle can. To haka bala'in za su bi juna, in ji annabi, in aka haɗa wannan nan bala'o'i guda 15. Yanzu ga gurare nan ana buɗewa na rashin kunya a jihar Kaduna, shugabanni suna kallo ana rusa tarbiyya. Wajibi ne ku ji tsoron Allah, ku hana waɗannan abubuwa. Ba a wasa da tarbiyya. Waɗannan yaran da kuke kallo su ne manyan gobe. Dole ne ku amfani da damar da Allah ba ku, ku shugabanni, amana tarbiyyar al'umma yana wuyan ku. Ba wa iyaye ne kawai Allah ya dora musu tarbiyya ba. Tarbiyyar da za ku bayar, wasu iyaye ma ba za su iya ba. Dan shugaba in ya sa doka, ya tsara guri, ya ce kar a yi, an gama, an taimaka. To amma ba daidai ba ne a zura ido ana kallon wasu gurare na batsala, na lalacewar tarbiyya, ana koyawa yara zinace-zinace, ana koyawa yara rashin kunya da iri-iri, kuma an zura ido. Kamata hukuma ta lura da waɗannan abubuwa, domin ba don komi ba, don tsaron mutunci da kuma samun cikakkiyar tarbiyya. Allah ka tausaya mana. Allah muke roƙo ya kawo mana ƙarshen waɗannan jarabawa da suke damu mu a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, musamman wannan jiha tamu ta Kaduna. Allah ka yaye mana waɗannan abubuwa. Hatta idza mantahaw min mawsimihim, ko har izuwa yayin da za su ƙare daga wannan taron nasu na cin kasuwa, shine mausim ko, wannan taron nasu na cin kasuwa. To da sun gama, madau ilal amakinil muqaddasa, to sai su tafi zuwa ga wasu gurare da ake tsarkakewa. An gani, al muqaddasa, wurare masu tsarki da mutane ke tsarkake su. Me suke zuwa yi? Suna zuwa ne li ada'i manasiki hajjihim, domin su gabatar da ayyukan aikin hajjinsu. Katin a can kenan suna abin da ake nufi da hajji ziyara, domin su gabatar da ayyukan ziyarce-ziyarcensu na ibada. Ina fata an gane, su aka kalmar manasik. Su a gurinsu suna gabauta ne, za su je su yi ma gumaka yanka, su yi duk abubuwan da ake na jahiliya duka. Suna ziyarar irin waɗannan gurare masu tsarki. Bayan zuwan annabi aka rusa umarar jahiliya da ziyarce-ziyarcensu da suke da wannan ziyara, sai aka kawo ta musulunci. Allah ka datar da mu. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya gatani mu fursata dhalika al-mawsim al-kabir. Kuma annabi tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya kasance yana ribatar damar wannan taro mai girma. Ai kaga dama ce ya samu, ba shi yake haɗa cin kasuwar ba. Larabawa manya duk shekara sai sun haɗu, wata 2 a watanni masu alfarma, shekara shekara ake cin waɗannan kasuwanni. To sai annabin rahama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance ya ga ta nemi fursata zalikal mawsimil kabir, yana mai ribatar wannan taro mai girma da Larabawa suke, shine alladhi yajma'u shamlal arbi kulli al-arab. An gani, wanda yake tattara, yake haɗo ma'ana shamlal arbi kullal arab, Wanda yake tattaro dukkanin yake tattaro ma'ana ɗaukacin Larabawa, dukkanin Larabawa. Ba wani Balarabe da ka sani a jazira wanda bai zuwa wannan wurin. In dai Balarabe, ɗaukacin su kaf suna haɗuwa a wayannan kasuwanni da ake ci. To sai Annabi ya ribaci wannan damar ta tattaruwarsu a wannan taro mai girma. Fa yas'alu anil qaba'ili qabilatan qabilatan. Sai Annabi rahama ya riƙa tambaya game da ƙabilolin da suka zo cin kasuwar, ƙabila ƙabila. An gani? Sai ya riƙa tambaya game da wayannan ƙabiloli ne suka zo kasuwar nan. Yana tambaya, ana ba shi labari ƙabila ƙabila. In aka ba shi labarin ƙabilun, wa yatatabba'u manazilahum manzilan fa manzila, sai ya dinga bibiyar masaukansu. Ai kaga in sun je suna da masaukai, in an zo cin kasuwa ai suna daɗewa, to suna da masaukai da suke dan kwana, suke dan hutawa. Yanzu aka je tsayuwar Arfa, kamar yadda muka faɗa, ana yin tanti ko ana tantuna. Filin Allah ne, amma za a kafa tantuna, a nan za a kwana, a nan za a shiga a huta, a nan za a kare zafi, a nan za a komi har a gama kwanakin jifa a bar Mina. Da an gama kuma sai a naɗe su sai wata shekara. To su ma sun je cin kasuwa suna da masaukan su wayannan kabilun. To yakan tambayi kabilu gaba ɗaya, sai ya riƙa bin su kabila kabila a masaukansu, yana zagawa, an gani, yana bin su masaukansu kabila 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 kabila. Wallahi duk abin da yasa Annabi ke wannan dan isar da saƙon Allah. Yana bin su masauki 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 masauki. Wa ya aridu alaihim da'awatahu, yana mai bujuro musu da da'awar shi, an gani, yana mai tallata musu musulunci, shine wa ya'ridu alaihim da'awatahu, kuma yana mai bujuro da da'awarsa a gare su. Wa yadhkuru lahum khizlana qaumihi lahu, yana kuma ambata musu tabarwar da mutanen shi suka yi masa gare shi. Shine an ce khizlan, rashin taimakawa, yadda suka tabar da shi, dan dangi ne shi, sun san gaskiyar shi tun kafin Allah ya aiko shi, sun san waye shi, wallahi sun tabbatar abin da ya zo da shi saƙo ne daga Allahu subhanahu wa ta'ala, amma suka wofantar da wannan dama, suka ƙaryata Annabi, suka ƙi taimakonsa. An ce Abu Lahab, Annabi yana da'awa a kasuwannin, yana bin shi a baya, yana tsinewa Annabi. In Annabi ya kira mutane ya ce karkatacce ne, kar ku bi shi, tsinannen yaro ne, ƙarya yake. Duk inda Annabi ya sai ya bi shi, yana rusa kiran shi. Ya yaƙi Annabi matuƙar yaƙa, ba su gushe ba, mutanen shi sun tabar da shi. Yanzu fa Abu Lahab dan uwan baban shi ne, to wani tabarwa ta wani shi kamata ya taimaka mai, amma ya buɗe hanyar faɗa da Annabi ƙarara, wanda har sai da Allah ya saukar da sura sukutun a kansa, aka mai lamba har kiyama ta tashi, da an karanta ta kowa ya san shi ake nufi. Dangantakarsa da Annabi ba ta yi masa amfani ba, an gani, kasantuwar shi ɗan uwan baban ma'aiki bai amfane shi ba. Gashi kullum ana karanta wannan sura a kansa da wannan mugun aiki da ya gabatar na tabar da Annabi da rashin taimakawa manzon Allah. Don haka idan Annabi ya je, sai ya bayyana ma wannan kabila tabarwar da mutanensa suka yi gare shi na rashin taimaka masa. Wa yas'aluhum, kuma sai ya nema daga gare su, an gani, sai ya nema daga wajensu, ya roƙe su, ya nema daga gare su an yi uhu akan ma'ana ya nema daga gare su akan su ainihin taro shi gare su, su ba shi kariya, su taro shi, su kare shi, wayan suruhu, kuma su taimake shi, hatta yuballiga risalata rabbi, har ya isar da saƙon wa? Har ya isar da saƙon ubangijinsa. Su ba shi kariya har ya samu ya isar da saƙon ubangijinsa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi zuwa gare su. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa bin su kabila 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 kabila, musamman kabilun Qurayshawa da waɗanda suke kusa da su da suke zuwa cin kasuwanni. An ce mafi yawan kabilun da suke zuwa cin kasuwannin, mafi bayyanannun kabilun, kaga akwai kabilatu Quraysh, kabila ce wadda Annabi ya fito cikinta, akwai Hawazin, akwai Bakr, akwai Tamim, akwai Khuza'a, akwai Thaqif, akwai Kindata, akwai Abdul Qais, akwai Bani Amr ibn Sa'sa'a, akwai ma'ana Fazara, akwai Murra, akwai Bani Absin. Kaga Al-Absi ɗin nan Masruq kabilar ya fito, wannan kabilar tashi ita kanta tana zuwa cin wannan kasuwar. Duk kabilun da ka sani na Larabawa mafi yawa ana cin kasuwa da su. Akwai Bani Hanifa, akwai Bani Muharib, akwai Bani Nadir, duk suna zuwa cin wannan kasuwa. Don haka Annabin rahama waɗannan ƙabilu yana ribatar wannan dama ya bi su, ba don ya tallata musu wata hajar shi ta sayarwa ba, Ba dan neman duniya ba, a'a, yana bin su ne da kanshi, masauki masauki, kabila kabila, domin ya tallata musu addinin Allah. Kuma wannan shine aikin da Allah ya ɗora wa manzon Allah, duk wani memba na Annabi Muhammad. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Sai ya ce ana wa man ittaba'ani. Annabi ya ce ni da mabiyana wallahi muna kira ne zuwa ga Allah akan hujja da dalili. An gani ko? Saboda haka nan ana buƙata ƴan uwa, duk mutumin da zai yi da'awa to ya zama yayi guzuri na dalilai da hujjoji wanda zai gamsar da wanda yake kira don ya fahimci inda ya dosa, kuma a samu nasarar wannan da'awa har a gazgata shi. Allah ka shiryar da mu. Malam ya ce in ya je musu wannan, sannan wa ya'iduhum ala zalikal janna, kuma zai musu alƙawarin aljanna akan haka. Ya ce duk wanda ya taimaka masa, ya yi imani, ya taimake shi, ya ba shi kariya, to zai mai alƙawarin aljanna akan wannan aiki. Fakana ba'duhum yu'dhihi bi lisanihi, sai ya zamanto wasunsu kan cutar da shi da harshensa. An gani, za ga wani a cikinsu yakan cutar da Annabi da harshensa, zagi ba irin wanda bai gani ba. Fa yaskharu minhu, wani kuma sai ya rinƙa masa me? Izgili. Wani kuma ba abin da yake wa manzon Allah sai me? Sai izgili. Yana wa manzon Allah izgili da mayar da maganganu waɗanda marasa daɗi, marasa kyau, waɗanda suke cike da sharri iri-iri. To ‘yan uwa, mu lura da wannan harka ce ta da'awa kuma ta sabu wannan. Annabin rahama ba irin cuta wanda ba a yi masa da harshe ba, an zage shi, an ci mutuncinsa. Kaifa yaskharu minhu wa yastahzi'u. Wani sa'in wanda kan cutar da Annabi da harshe yakan yi izgili daga ma'aiki, kuma yakan wulaƙanta manzon Allah. An gani, al-istihza'a was sukhriya, izgili iri-iri ba wanda Annabi in zai wuce fa suna zaune sai ce haza ibnu Abi Kabsha yukallamu minas sama. Wannan dan Abu Kabsha ne fa wai da ake wa magana daga sama. Suna nuna Annabi, ana zunɗe, ana izgilin ma'aiki, izgili ake wa manzon Allah. Ko kuma haza ibnu Abdul Muttalib yukallamu minas sama. Wannan dan Abdul Muttalib ko wanda ake wa magana daga sama, suna nuna Annabi. Irin waɗannan duka, wato shi waye? Dan Abi Kabsha, mijin na Halimatu Sa'adiya, wato wanda aka rene shi a wani ƙauye can, mijinta shine, suna jingina Annabi da shi. Wannan shine dan Abu Kabsha da ake yi magana daga sama, saboda izgili. Amma duk irin wannan izgili da suka yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya shanye, ya yi haƙuri, kuma ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, har Allah ya bashi nasara bisa ga da'awar da ya zo da ita, wanda musuluncin ya ci duniya baki ɗaya. Allah ka datar da mu. Malam ya ce wa ba'aduhum yu'dhihi biyadi, wani daga cikinsu kuma yakan cutar da manzon Allah da hannunsa. Wani kaga ba harshe ne, to wani kuma da hannu yake cutar da ma'aiki, bil hijarati, da duwatsu, su jefe Annabi, kamar yadda aka yi mai a Ta'if. An ce sai da jini ya riƙa sauka daga kan ma'aiki yana gangarawa ya cika takalmansa na hufinsa, sai da kafar Annabi ta yi jazur. Allah ya turo mala'ikan duwatsu yana gaida Annabi. Annabi na kai mai inuwa yana zaune. An ga abin da waɗannan karkatattu wawaye suka yi maka. Ga ni mala'ikan duwatsu ne, Allah ya ce in zo gare ka, akwai wasu duwatsu a Makka inda suka mahaifarka da suka kore ka, in ɗauko wancan dutsen da wannan gaba ɗaya in haɗe su in halaka su, da matansu da mazansu da yaransu, kowa zan haɗe su gaba ɗaya in cure su guri guda. Ya ce a'a, ina fata in su ba su bauta wa Allah ba, su a tsatsansu su haifo inda za su bauta wa Allah. Nabi ya ce a baya buƙatar a kashe su, domin da an tashi Maka wannan abin da suka kore shi aka mai a Ɗaifa da Allah ya shafe ta. Amma ya ce a baya da buƙatar a kashe su saboda juriya da ɗaukar haƙuri wajen kira zuwa ga Allah. Annabi ba irin duwa sai da aka fashe mai kai, jifa, jini na zuba a jikinsa. Wani lokaci kuma auyan kasu na katahu, ko kuma mutum ya ainihin tsikari taguwar Annabi, an gani, ya tsikare ta bi'udin, da wani ici, au na hauyi ko makamancin ici. Kaga dabba da an tsikare ta za ta zabura ne, za ta zabura ta fusgi wanda ke kanta ta rubto shi. To Annabi abin da kawai sai su zuwa Annabi na sai su tsikare ta da ici, tsikare ta shine ma'ana auyan khasu na qatahu, ko kuma su tsikari taguwarsa bi udin, da wani itace, au na hawihi ko makamancin itace wanda za a iya tsikari da shi. Tana fatajfalu wa ta'athuru, an gani, sai ta zabura ta firgita. Suna zaburi za ga ta rimi da Annabi, sai su kama dariya, sai Annabi ya riƙe saboda cutarwa. Wani za ga da hannun shi taguwar ma ba su batta ba, suna ƙoƙari ta bugo Annabi ƙasa ta taki. Wa ba'aduhum yarudduhu raddan fihi shay'un min ar-rifiq.
Wani daga cikinsu kuma za a ga yana wa Annabi raddi wanda akwai sauƙi cikin raddin da yake masa. Kafiri ne, amma za a ga maganganun da yake da raddin da yake wa ma'aikin Allah raddi ne mai sauƙi. Amma wahum qalil, su ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Ina fata an gane, ba su da yawa masu faɗa da ma'aiki, masu cutar da shi da harshe da masu cutar da shi da hannu, su suka fi yawa. ‘Yan kaɗan ne suke mayan masa amsa mai sauƙi. Wa alar ragmi, an gani? Malam ya ce kuma duk da haka, duk da me? Duk da haka, alar ragmi, bugu da ƙari, min zalika, daga duk wannan asad, daga wancan kangi Annabi da ake yi, alladhi yalqahu, wanda ya haɗu da shi. Ina fata an gane, shine wa alar ragami min zalika saddi alladhi yalqahu. Malam ya ce kuma har yanzu duk da wancan kangewa da Annabi ya haɗu da shi na isar da da'awar musulunci, la ya mallu, baya ƙosawa, bai taɓa ƙosawa da wannan da'awar ba. An gani? Wala ya kallu, baya motsawa kuma baya rauni, shine wala ya kallu. Annabi bai taɓa rauni ba. Wala yafturu, kuma bai taɓa gajiyawa ba. Yana tsaye a wurin isar da saƙon Allah. Shi yasa ƴan uwa, akwai waɗansu siffofi da ɗabi'u da ya kamata duk wani adda'iyatun rabbani yayi kwalliya da su, yayi ƙawa da su wurin isar da saƙon Allah. Waɗannan abubuwa su za su taimaka ma dukkanin wani mai da'awa ya kai ga nasara. Su ne al-akhlaq wa sifatu allati yanbaghi lid-du'ati tahalli biha. Siffofi da waɗansu ɗabi'u da ya kamata masu kira zuwa ga Allah su yi kwalliya da waɗannan abubuwa don cin nasara ga da'awarsu. Malamai sun kasa su kamar kashi biyar. Na farko akwai al-akhlaqul qalbiyya. Akwai ɗabi'u waɗanda sun shafi zuciyar mai da'awa ne. Ana buƙata mai da'awa a zuciyar shi ya samu waɗannan attaqwa. In dai zai yi da'awa zuwa ga Allah, ya zan yana tsoron Allah. Shine yuraqibullaha fi aqwalihi wa af'alihi. Ya rinka kiyaye alfarmar Ubangiji a maganganun da zai yi da ayyukansa. Abu na biyu, as-sidiq. Ana buƙatar mai da'awa ya zama mai gaskiya fi hadithihi wa audihi wa suluki. Wallahi hatta ayyukansa da kai komo ɗinsa da maganganunsa a same shi mai gaskiya. Abu na uku, at-tawadu, ƙanƙan da kai, a same shi yana da tawadu. Duk mai da'awa ana buƙata ya zan yana kwalliya da wannan ɗabi'a da tawadu a zuciyarsa. La ya takabbaru ala nas, kada ya rinka nuna wa mutane girman kai. A'a, yayi ƙoƙarin yin magana da su da tausasawa. Abu na biyu, al-akhlaqus sulukiyya, shine waɗansu ɗabi'u na gudanar da wannan da'awa ɗin. Akwai alhilm was sabr, a same shi yana da juriya da haƙuri. Ya tahammalu al'adha wa su'il faham, zai iya shanye duk wata cutarwa da za a mai a wannan hanya ta da'awa da kuma mummunar fahimta. Ka san wani yana da mummunar fahimta, in ya zo duk da'awar da kake so yake attacking ɗinka. To irin waɗanda suke da su'il faham, sai an samu alhilmu was sabr. Wannan yana daga cikin al-akhlaqus sulukiyya. Sannan arifqu bil lin, mai da'awa ba a buƙatar ya zama koyaushe wuta kawai. Ana buƙatar a same shi da sauƙi da laushi a wasu gurare. Shi yasa malamai suke cewa farrifuqu ma kana fi shay'in illa zanahu. Wallahi ba sauƙi ba zai taɓa kasancewa a wani abu ba, wallahi face ya ƙara masa kyau da cin nasara. Tsanani da kake kallo, to ba a cika kaiwa ga gaci ba. Za a ga mafi yawa sai an kasa. Allah ka shiryar da mu. Sannan har yanzu akwai al'adul wal insaf hatta ma al mukhalifin. Ana son shi mai da'awa a same shi yana da adalci har ga waɗanda suka saba masa. Wanda ya saba maka a fahimta, to kai masa adalci. Kaga mai da'awa in bai da wannan ba, yana cikin matsala. Duk wanda ya saba ma gani kawai yake condemn. Ina fata an gane. Wani ma aqidar su ɗaya, amma saboda ya saba wa fahimtarsa, to za ga yana rusa shi. To in dai kai da'i ne a cikin al-akhlaqus sulukiyya, ana son a samu al-adl wal insaf. Abu na ƙarshe, al-qudwatul hasana. Ka zama al-qudwatul hasana. An gani? Abun koyi mai kyau shine yudabbiqu ma yad'u ilai. Kada ya zama kana da'awa kuma abin da kake kiran mutane kai kuma kana saba masa. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan, to za ka zama abun koyi na gari ga mutane. Sai na uku, as-sifatul ilmiya, siffofi na ilimi. Na farko, ana son da'i yayi kwalliya da al-ilmu shar'i, yad'u ala basiratin la ala jahli. Ana buƙatar mai da'awa, sifatul ilmiya, Ya zama da cewa yana da ilimi na shari'a wanda zai riƙa kiran mutane akan dalili da hujja, ba kan jahilci ba. Abu na biyu, alfahamu wal hikma. Da'i ya zama yana da fahimtar abubuwa. Ina fata an gane, ya fahimci zamaninsa, ya fahimci inda abubuwa suke, sannan kuma ya zama yana da hikima gurin iyar da saƙon Allah. Shine yada'ul kalama fi mawdi'ihil munasib, ya rinka ajiye magana a wurinta da ya dace. Sannan abu na gaba, at-tamyizu bainal ulawiyat, yabda'u bil aham fal muhim. Shi mai da'awa ya bambance akan abubuwan da suka kamata farko farko a zo da su kafin wasu. Ya riƙa lura da al'aham, an gani, fal muhim. Akwai abin da ya fi muhimmanci, sannan akwai wanda ke da muhimmanci. To ya riƙa fara abin da ya fi muhimmanci, sannan ya zo ga abin da yake da muhimmanci kawai. Sai na huɗu, as-sifatul ijtima'iyya. Ma'ana siffa ce ta mai da'awa wadda zaman tare dole ne a zamantakewa. In mai da'awa na cikin community ko society, to ya lura da waɗannan abubuwa na siffofi. Husnul khuluq, a same shi mai kyakkyawar ɗabi'a, fi ta'amul bi ma'ana ma'an nasi jami'an, a same shi yana da kyakkyawar ɗabi'a wajen mu'amala da mutane baki ɗaya. Abu na biyu, ihtiramul akharin, ya zama yana girmama wasu wayanda ba su ba. In dai kana girmama mutane, to za ka gama lafiya. Amma in dai ɗabi'ar ka raina mutane, to ba yadda za a yi kai da'awa ta tasiri har abada. Duk wanda za ka kira ba zai saurare ka ba, ko da gaskiya ka zo da ita. In za ka riƙa ruwan aya suna ji tana sauka, za su guje ka. Su daga nan mai da'awa dole ne a sifatul ijtima'iyya ya zama yana da wannan sifa, ihtiramul akhari. Sannan abu na gaba, alqudratu alal hiwar, ya zama yana da cikakken ikon da zai iya tattaunawa ta ilimi. Ina fata an gane. Da za a taso, dole wata rana za a haɗu domin a tattauna, to ya zama yana da cikakken iko akan wannan tattaunawa din. Al-istima'ul jayyid wal iqna'u bil hujja, ya zama yana da kyakkyawan sauraro ga wanda yake masa magana. Lokacin da kuke hiwar da ɗan biɗa ko wanda bai fahimce ka ba, lokacin da yake magana a same ka da kyakkyawar kulawa da abin da yake faɗa. Sannan in ka tashi zaka rushe shi, to ka rusa shi da hujja kamar rana ta fito, wanda ko bai yadda da wannan ba, wanda ke gefe za su gane gaskiya ka zo da ita. Ana buƙatar da'i ya zama yana kan wannan. Allah ya ji kan malamanmu na sunna, za a ga duk inda suka tashi za su rusa wani ɗan biɗa ko wani abu, wannan suke masa. To wannan yana daga cikin as-sifatul ijtima'iyya. Duk da'i in bai da wannan lokacin muhawara, to za a kasa cin nasara. Awam din mutane za a ga suna ta bin batattu. Ina fata an gane. Gashi kuke da hujja, to amma ba ku da alqudratu alal hiwar. Wannan rashin ikon da kuke da shi akan wannan, za a ga ana ta su suna kawo ƙarya su dasa, amma kun kasa rusa su. To wannan yana da kyau a kula da shi, mai da'awa ya kwalliya da wannan. Abu na biyar na ƙarshe, as-sifatun nafsiyya. Sifa irin tare ita ce wanda muka faɗa ga Annabi yanzu sallallahu alaihi wasallama. Kaga a wannan abin da ana ƙoƙarin a kange shi daga wannan aikin, la ya malluko, baya ƙosawa, baya yin rauni, kuma baya gajiyawa. Wallahi duk sanda aka taso za a gan shi a tsaye yake. Amma da'i idan an ɗan kaɗa shi kaɗan zai girgiza, to shikenan ba inda za a ji. Shi yasa akwai sifatun nafsiyya. As-sifatun nafsiyya na farko akwai as-sabat. As-sabat la yata'assaru bil intiqadi aw qillatil mustajibin. Shi baya taba tasirantuwa da wani naƙadi da wani zai rinka yi masa in dai ba daidai yake ba, ko kuma ƙarancin wa'anda suka amsa. Shi ba burin shi sai ya ga mabiya sun cika ba, a'a, wannan yana da tabbata akan abin da yake. Abu na biyu, ar-rahma, yashfaqu ala an-nasi wa yahrisu ala hidayatihim. Kullun yazan yana da tausayi ga mutane in sun kama hanyar bata. Kar ka zo ka ga mutane sun duk mutumin da kake tausayawa, ai ba za ka zo kana zagin sa ba, kana kafirta shi. Ina fata an gane, kana rushe shi gaba ɗaya da maganganun da ba zai saurare ka ba. Dole ne sifatun nafsiya da'i ya zama yana da rahama a cikin ransa lokacin da yake gabatar da da'awa, dan batattu ababen tausayi ne, ya zama yana kuma kwaɗayi akan shiryar da su. Abu na ƙarshe akan asifatun nafsiya shine al'amal la yayi asumin islahin nas, ya zama yana da kyakkyawan fata a da'awar da yake yi. Wallahi baya yanke ƙauna daga gyaruwan mutane. Kada duk da ake ce kai mutanen nan ba za su gane ba, ko mutanen nan ba za kar ya samu kasa abin nan, an gani, ma'ana kasawa, ya tsaya ya samu cikakken buri, ya samu fata cikakke, mutanen nan za su gane. To in da iya haɗa waɗannan, da izinin Allah duk da'awar da aka tunkara za a cimma nasara. Kuma dukkanin waɗannan nau'ika da malamai suka faɗa guda biyar, Idan ka bi da'awar Annabi, za ka gaba ɗaya tana ciki. Shi yasa manzon Allah ya kai ga nasara, sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ka datar da mu, ka yi mana gudunmawa da jagoranci, ka ba mu iko fahimtar daidai da kuma aikata daidai domin tsarkakan sunayenka. Sai mu kwana nan, idan Allah ya kai mu usbul qadim, sai mu tashi daga inda muka tsaya insha Ar-Rahman. Allah shi mana gudunmawa, ya anshi kyawawan ayyukanmu. Wa alaikumus salam.
Ina tambaya akan karatun da ya gabata.
Na'am.
An yi magana akan Jundub bin Abdullahi Bajali.
Na'am, Jundub ibn Abdullahi al-Bajali.
Uwan wancan Abdul Samti Mu'in bin Abdullahi Bajali wanda muka yi abin da muka yi, babin da muka yi kafin wannan, akwai wani.
Eh, kabilar su ɗaya dai. Ka san wani sa'in za ka ga su kabila ta haɗa, sunan mahaifi ya haɗa, wani sa'in ma sunan zai iya zuwa ɗaya, amma kuma ba wata alaƙa tsakanin su illa zaman kabila da kasantuwansu sahabbai da kuma inda suke. Eh, Allah ya datar da mu. Na'am. Duka Larabci ne. Ai kaga kabilatu Quraish tana da butun. Yanzu kamar misalin da muka yanzu, kabilar Hausa ai tana da butun a cikin ta ita ma. Za ga duka Hausa suke yi, amma kuma suna da bambancin lahaja. Sai yasa ba warta kai Qurayshawa, ba wanda ya kai, amma suna da butun. Yanzu kamar kabilar Hausa, za a ga akwai Kanawa, akwai Zage-zagi, akwai Katsinawa, akwai Sakkwatawa, akwai Kabawa, akwai Zamfarawa, ko? Kaga wannan duka butun ne na me? Kowanne Hausa yake, amma kowanne da lahajar da ke fita daga bakinsa. To haka su ma butunu Quraish suna da wannan. Kabilar Larabci suke yi, amma su dukkan suna butun. Duk wanda kaga ai kabilu ne na Larabawa. Sai dai yanzu ka kabilar Fulani, hatta Fulatanci iri-iri ne, wani bai jin na wani. Akwai wanda in ya zo yana Fulatanci, wani za a ga ya mai da shi kamar ɗan koyo. Fulanin wajen Adamawa da Fulanin wajen za a ga suna da bambancin lahaja. Ina fata an gane. Za ga duka yare yana da wannan. Ko da Turanci, za a ga wasu baturen ƙasa kaza da baturen ƙasa kaza zai iya fahimtar me yake, amma suna da bambancin lahaja a wurin in suna mu'amala da mutane. To haka nan su ma kabila, amma duka Larabci suke, kuma kabilu ne na Larabawa. Sai dai ashharu qabilatin kaf a Larabawa ita ce qabilatu Quraish, ba wadda ta kai ta da budun din da ke cikinta. Eh, Allah ka datar da mu. Allah ya mana gudunmawa. Me wa Annabi Muhammad salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka marasa lafiyarmu da ke kwance gidaje, asibitoci, da masu yawo da larurar a jikinsu tsaitsaye, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kare su da lafiya. Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Allah ka yaye mana dukkan damuwarmu. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ƙara mana aminci da kwanciyar hankali. Allah ka amintar da mu daga dukkan abin da muke jin tsoro. Allah ka amintar da mu a gidajenmu da unguwanninmu da ƙasarmu da yankinmu baki ɗaya. Masu neman su kunna mana wutar fitina, Allah ka shirye su in masu shiryuwa ne. In ba masu shiryuwa ba ne, in sun haɗa sharrukan, Allah ka sa ya koma kansu. Allah ka sa ya koma kansu. Allah ka amintar da mu, ka taimake mu, ka taimaki addininmu na Musulunci da sunnar manzanka. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubarakan marhuma. واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.